Waɗanda Allah subhanahu wataala ya sa suna da baiwa na shiga kafafen sada zumunci, musamman wanda ake magana da harshe da dama a duniya za su fahimta, su ba da gudunmuwansu wajen tallata, domin kafafen sada zumuncin nan da a baya Yahudawa sun yi haimana, sun yi dominating i'lam, media. Da haka koya ake so ba za a ji saƙo ba sai abin da suke so a ji. Wato abin da ake ji kaɗai shine abin da su suka so duniya ta ji. To amma daga baya, alhamdulillahi, wannan dominance ɗin an karya shi. Alhamdulillahi, yanzu duniya ta hanyar kafafen sada zumunta sabbi na zamani, kowa zai iya isar da sako, kowa daga inda yake. Ko babu wannan hajis ɗin, babu wannan intiƙa ɗin, babu wannan harisul bawwaba da suke cewa da zai zaɓi mai duniya za ta ji, mai duniya ba za ta ji ba. Kowa zai iya hawa wannan kafan sada zumuntan ya isar da saƙo, kuma duniya ya saƙon nan ya isa duniya gwargwadon abin da Allah ya nufi saƙon zai iya tafiya. Naka ‘yan uwa, mu ba da gudunmuwa wajen yaɗa gaskiya, amma mu san cewan shi kanshi hanyar da za a yi di'ayar nan, a yi shi a hanyar da ya dace. Wannan kenan.